Bismillahi Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 46. Wannan ba matsala ba ne. Abin da ya dame ni yanzu kawai shine, tun da na zo yarinyar nan labarinka kawai take min wallahi. Kuma na fara tunanin yadda zan kulle ka har abada a wani waje. Ba shiri murmushi ya sauka akan fuskar Jawad ɗin. Ya girgiza kansa kafin ya ce, Allah ya shirye ka. Ni dai na gaya maka, kar ka kwana a gidan nan. Don't try it. Na gaya maka baka da kes. Wai ka ji labari kuwa? Na me? Mutuniyar ka mana Ruƙayya. Ta warke ina gaya maka, har ma ta buɗe support group na mata. Kawai jiya na ga ƙanwata a ciki, sun yi wani taro tana saka a status. Sai da Jawad ya shiru na wasu wucewa sakanni kafin ya ce, Allah ya taimaka. Dan baya son ya ƙara faɗin wani abin daga haka. Ya daɗe baya son cewa komai akan Ruƙayya, musamman a ce tare da wani ne saɓanin zuciyarsa. Kuma sai Allah ya taimake shi, kafin Harin ya sake cewa wani abu, Amiran da yake jira ta shigo, da haka kai tsaye yi masa sallama suka kashe wayar duk su biyun. Idansa ya tsaya akan titin bayan ya ci gaba da tafiya. Abu ɗaya kawai zuciyarsa ke maimaita masa, cewar wanda bai yarda da Allah ba, ya yi babba asara a rayuwarsa. Tabbas shi ɗin mai kyautayi ne da kuma rahama ga bayinsa. Shi da Ruƙayya sun aikata tarin laifukan da ya hana bayinsa, amma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, gashi ya karɓi tubansu, har ma yana ƙara ba su dama ta biyu a rayuwa. Dama ta biyu da za su iya saita kansu, kan turba madaidaiciya su koma gare shi. Ya rufe idanunsa sakan guda kafin ya sake buɗe yana rage gudun motar, yayin da bakinsa ke furta kalmar alhamdulillah, dan ita kaɗai ce za ta dace da mutane kamar sa, da Allah ya ba su dama irin wannan a rayuwa. Fuskar Zainab ta haska a cikin kansa. Har yanzu bata gama sakewa da shi ba. Har yanzu gani take kamar ta yi kaɗan a rayuwarsa. Kuma ya sani, mamakin yadda ya kawo ta cikin rayuwarsa bai gama fita daga zuciyarta ba har yanzu. Amma abin da bata sani ba shine tasa rayuwar ta tallafa da ta shigo cikinta. Wataƙila ma shine ya kaɗan a tata duniya, da irin daudar zunuban da yake ganin har a yanzu ba su gama kankaruwa daga jikinsa ba. Suna tafiya a hankali ne, amma kamar yadda ya yi wa kansa alkawari, da sannu ne zai ƙarasa daidaita rayuwarsu waje ɗaya. Ba na so ki ji kamar ina takura miki. Muna yin daidai Zainab, muna yin komai daidai. Kina fahimta ta a hankali, ni ma ina ƙara fahimta ki. Sannan ban taɓa ganin ki cikin damuwa ba tunda muka fara rayuwa tare. Kin ga dole kenan muna yin wani abu daidai. Zainab na tsaye daga harabar da ke bayan kicin ɗin gidan lokacin da take tuna waɗannan maganganun. Lokacin da take jinsa a cikin kanta, ɗauke da sautin muryar Jawad ɗin da yake faɗa mata. Wanke ‘yan ƙananan tsumman da take amfani da su a kicin take. Ba ma wani datti suka yi ba, kawai tana sake wanke su ne, don babu abin da za ta yi. A kowace wayewar garin Allah, tana ganin kamar aikin gidan na raguwar mata ne. A awanni kaɗan take gama komai, komai ɗin da ya haɗa har da abin da ta san ba lalle ne ta yi ba. Amma tana yi ɗin ne don ta ji kamar komai ya daidaita na irin tarin ayyukan da ta saba da shi a rayuwarta. Saboda ko kafin zuwanta Abuja, aikin da take yi a Yakura ba kaɗan ba ne. Shi yasa har yanzu ta kasa saba da iya abin da take yi ɗin a nan, kamar yadda ta kasa saba da rayuwar gidan. Ta kasa saba da cewar ita ce mamallakin komai a gidan, kamar yadda Jawad ya sha jaddada mata. Rayuwar da suka fara tare wani abu ne da bata taɓa hangowa ba. Allah ya sani, bata ma taɓa hasashen cewa irin wannan ‘yanci da kuma jin daɗi zai iya raɓar wani na kusa da ita ba, balle kuma ita kanta. Gidan da suke ciki ɗan madaidaici ne mai ɗakuna biyu da kuma ƙaton falo da yake haɗa da hanyar wata baranda da za ta sada mutum da waje. Inda a nan za ka hango harabar gidan mai ɗauke da sauran ɓangarorin wasu mazauna gidan. Tun da ta shigar wa kowa aka gaisa, babu wanda ya ƙara neman ta a cikinsu. Kuma hakan bai dame ta ba, don ta daɗe da fahimta cewa rayuwa Abuja cin gashin kai ce. Abin da ya dame ta shine zaman kaɗaici da take yi a duk safiyar Allah bayan fitar Jawad har zuwa yamma lokacin da yake dawowa. Ta yi baƙi kamar ba gobe farkon tarewarsu. Daga ɓangaren Hajiya Salamatu bata san adadin mutanen da suke zuwa ba, har sai da a cikin kanta ta fara tunanin cewa ba sa ganin nisan da ke tsakanin Kano da Abuja kamar kowa. Hajiya Mardiya da tawagar 'yan gidan nan su ma sun zo ba laifi, har ma da wasu 'yan aikin gidan da ke takun saƙa da ita. Tana tuna ranar da Hajiya Mardiya ta zo tare da yayyanta. Bayan ta gama tarin hidimar tarasu, ta samu waje daga can falon ta zauna, wani abu da ta saba da shi a lokacin da take ƙarƙashin su. Sai wata yayar Hajiya Mardiya ce ta taso tana gaya mata cewa wannan ba matsayinta ba ne a yanzu. Amma ita da kanta Hajiya Mardiya bata ce komai ba, kamar yadda bata taɓa ce mata komai ba tun bayan da auren nasu ya kasance. Idan ta gaishe ta za ta amsa, amma bayan nan babu abin da take sake ce mata. Shi yasa har yau Bata san takamaiman ra'ayinta game da auren ba. Sun je gidan sau ɗaya, amma ko a sannan ma bata zauna inda take ba. Tana can ɗaki tana harkokinta. Sai da ta gaji da zama a falon ita kaɗai, kasancewar su Kairat ma ba sa nan. Sannan ta miƙe ta nufi wajen 'yan aikin da har a lokacin take ganin sa a 'yan uwanta. Kuma kamar yadda ta zata, su da ba cikakkiyar kunya ce da su ba, da murnarsa suka tarbe ta suna nan nan da ita. Karɓa ta girmama da ta samu a gidan daga mutum guda ne, Alhaji Bashir, wanda a baya ta san sunansa da Dadi, kamar yadda kowa a gidan ke kiransa. Kuma za ta rantse har ta gama zamanta a gidan, ba ta taɓa ganinsa a kusa ba. Ɗaiɗaikun lokutan da take ganinsa kawai idan ya fito daga mota ne, ya dawo ko kuma zai shiga motar ya fita. Amma a ranar sai ga ta zaune a gabansa, yana murmushi tare da addu'o'in da take jin nauyinsa a ƙirjinta. Daga ɓangaren Hajiya Salamatu, ba ta jin ko yaro a cikinsu ya taɓa yi mata kallon banza. Suna ririta ta kamar yadda suke ririta Jawad ɗin da suka samu a yanzu. Hajiya Salamatun da kanta take ɗaukan waya ta kira ta, tun tana jin nauyi har ta saba. ‘Ya'yan yayyinta da ƙannanta, musamman ‘yan matan ciki, duk ta saba da su. Don idan aka kira Jawad yana gida, dukkansu za su gaisa da ita, har yara kuwa za a ba suna gwarancinsu. Su ne ‘yan uwansa na asali, ‘yan uwansa na jini, kuma su tafi sabawa da su. Shi kansa Jawad ɗin ta fahimci ya fi son hakan, don wataƙila daga ita har shi suna da yaƙinin cewa dama ba za ta taɓa karɓuwa a cikin Sajiya Mardiya ba. Hannunta ya shanya tsimma na ƙarshe akan igiyar, kafin ta jiyo ta da kicin ɗin da ke bayanta. Ta sake ɗaure hannunta a cikin sink, sannan ta buɗe fridge, ta saka jug ɗin lemon da ta haɗa don ya ƙara yin sanyi. Kullum kafin 5 yake shigowa gidan, amma yau bata san sai yaushe zai dawo ba, don ya kira ta ya ce mata sun je wani aiki ne bayan lokacin tashin su, wato ƙarfe 4. Ta manta ma sunan wajen da ya gaya mata, amma ta san dai kawai ya ce da nisa. Idan za ta faɗi gaskiya, ta san rayuwar da suke tana mata daɗi ba ɗan kaɗan ba, don lokacin da ya ce zai koya mata yadda za ta so shi, ba ta tabbatar da gaske yake ba sai yanzu. Yadda yake kula da tattalinta a koda yaushe yana ɗarsa mata wani abu mai tarin yawa a zuciya. Sau da yawa idan zai dawo gidan, zai taho mata da wani abun ne komai ƙanƙantarsa. Zai ce ya gani a hanya ne ko kuma an kawo ofis ɗinsu ya ce bari ya kawo mata. Daga sutura, wani abin kwalliya, har ma da na ci kala-kala. Kwanaki ma har wani ƙauye ya je, ya siyo mata kaɗanya fal saboda ta gaya masa cewar tana son ta. Ranar da ya ce mata yana son sakwara kuwa, shi da ita suka yi, kasancewar rana Asabar ce. Kuma bata san adadin dariyar da ta yi ba, na yadda ya dinga dukan doyan nan a cikin turmi. Kullum zai riga ta tashi da asuba, kuma zai tashe ta ne ta hanyar kisan ɗin idanunta ko kuma ya tallafo fuskarta a cikin hannunsa. A yanzu ta riga ta gama sabawa da yadda yake riƙe ta a duk sanda suke tare. Da farko hannunta ne ke taɓa nashi idan zai karɓi wani abin a wajenta. A hankali kuma sai fara riƙo hannun duk sanda ya gabata yin wani abu. Komai a hankali yake tafiyar da shi. Tana ganin kalamansa a cikin ayyukansa na cewar baya son ya takura ta ko kaɗan. Sannan a kowace rana kuma yana ƙoƙarin wanke mata wannan girma da kwarjinin da take ganinsa da shi na cewar shi ɗin ya girma rayuwarta. Da hirarsa da kuma tarin tsokanarta da yake yi yana sa tsoronsa na zagonyewa a cikin ranta kullum. Lokacin da ta idar da sallah magariba, lokacin ya shigo. Tana zaune akan sallaya tana addu'o'inta, don haka yana buɗe ƙofar falon idon ta ya shiga cikin nasa. "Assalamu alaikum," muryarsa ta faɗi a hankali, kamar yana son daidaita sautin muryar tasa ne da shirin ɗakin. "Wa alaikum salam, sanda zuwa," ta amsa da murmushi a fuskarta tana kallonsa. Ya ajiye wayarsa tare da mukullin motarsa akan kujerar farko kafin ya ƙaraso har inda take. Ƙafafunsa suka durƙushe daidai gabanta. Ya zauna kusan rabin kan sallaya ta gaba ɗaya. "I'm sorry, yau na daɗe." Ta girgiza kanta a hankali. "Ba komai, ya aikin?" "Alhamdulillah, ya naki aikin?" Ta ɗago ta kalle shi. Tayi ɗin da ke wuyansa ya karkace akan farar rigar da ya ɓalle maɓallanta na sama guda biyu. Ba sai an tambaya ba, kowa ya kalle shi ya san ya gaji. "Lafiya ƙalau," ta sake amsa a hankali tana ci gaba da kallonsa. "I have something for you. Na taho miki da wani abu." Ya sosa bayan wuyansa. Kamar ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, "Don Allah me yasa kake wahalar da kanka har haka? Ni ban taɓa tambayar ka komai ba fa." Ya gyaɗa kansa. "Na sani, ni na ga dama nake yi, kuma a yadda na sani ina da damar siyo matata duk abin da nake so. Ba laifi ba ne." Ta sunkuya da kanta ƙasa tana kallon yatsunta. "Komai yana da lokacinsa, Zainab. Ki bar ni in miki kyauta a halin da nake da damar haka." Ya sake faɗi. Sai ta gyaɗa kanta a hankali.
Abin da ya faɗa haka ne, komai yana da lokacinsa. Nan gaba ko da abubuwa ba su canza musu ba, in dai suna tare ɗin, ba lalle ne ma ya samu damar da zai dinga yi mata kyauta irin haka ba. Rayuwa tana da mataki kala-kala. Kamar tafiya ce akan bene, kana gaba ɗawainiya na ƙara cika hannunka. Musamman a ce sun fara tara ya lokaci guda ta kusan marin kanta da wannan tunani, alhali Jawad yana zaune a gabanta. Kuma bai bata kyautar ba, sai bayan da suka gama komai lokacin bacci yayi. Sai da ta rufe komai a kicin, sannan ta zo ta same shi yana zaune akan gadon ɗakin da suke kwana, yana duba wani abu a cikin tab ɗin hannunsa. Fitilun ɗakin a kashe suke. Hasken waje da ke shigowa ta windo ne kawai ya haska ɗakin da wani irin dim kala, sai kuma na jikin tab ɗin da ke hannunsa. Ta wuce ban ɗaki ta yi brush tare da alaula kamar yadda ta saba kullum. Sannan ta dawo cikin ɗakin ta nemi ɗaya gefen gadon ta zauna. Ta zauna tana ƙoƙarin buɗe bargon da ke kan gadon. Kayan jikinta riga da wando ne masu kauri, irin wanda ta saba kwana da su, sai kuma hular da take rufe kanta da shi. Har ta buɗe bargon jikinta ya bata kallonta yake, da haka ta juya ta kalle shi da guntun murmushi a fuskarta. Ina son kallon yadda kike yin abubuwanki, Zainab. Ya faɗi kai tsaye tun ma kafin ta tambayi ba'asi. Sai kawai ta ƙara yin wani murmushin, sannan ta ci gaba da buɗe bargon. Ya ajiye tab ɗin hannun nasa, sannan ya buɗe durowar gefensa. Ya ja wani farin ambulan. Kuma bai jira komai ba, ya matso kusa da ita kafin ta kai ga jawo bargon. Kamshin sassanyen turaren sai riga shi magana a hancinta. Wannan shine abin da na kawo miki. A kan tafin hannunta ya ɗora wannan farin envelope ɗin. A ciki fom ne na wata makaranta da na samo miki, Zainab. Suna yin duka ɓangaren boko da kuma Islamiyya. Za mu je a miki registration. Daga nan zuwa wani satin ma za ki fara zuwa insha Allah. A hankali ya faɗa, kowace kalma na tafiya akan fatarta kafin ta isa cikin kunnenta. Ya sa hannu ya zaro takardun ciki yana nuna mata. Ba mu da ƙaddara a hannunmu, Zainab. Ba mu san ya rayuwa za ta juye mana ba nan gaba. Don haka na fi son ko ina nan ko ba na nan, ki samu abin da za ki dogara da kanki. Ƙwalla ta cika idanunta a take. Ba ta ɗago da kanta ba, tana ta kallon takarda har lokacin. Akwai lokuta da yawa da abubuwa za su faru a rayuwarka. Sai kai tunanin wace irin sa'a ce wannan. Sai ka hango tarin al'ummar da Ubangiji ya halitta a doron ƙasa. Sai kai tunanin ta yaya zaɓe ka a cikinsu. Sai ka hango tarin laifukanka. Sai ka ji kunyar mahaliccinka ta kama ka, na yadda ya zaɓe ka a cikin ɗimbin halittunsa, ya kyautata rayuwarka a mizanin da ba za ka iya biyansa ba. Jawad ya shigo rayuwarta ne a lokacin da bata taɓa zato ba, kuma ya yi mata tarin abubuwan da bata taɓa zaton ba, har ma da ƙari. Ya kyautata wa rayuwarta ta kowane fanni, kuma bai taɓa neman komai a wajenta ba, illa ta shigo cikin tasa rayuwa. Bayan hakan kuma bai taɓa takura ta akan komai ba, bai taɓa matsa mata akan sai ta saki jiki da shi da kuma buƙatunsa ba. A lokaci guda duk alkhairin da ya taɓa mata tun farkon haɗuwarsu suka shiga haskawa a cikin kanta. Hotunansu kala-kala, tun daga farko har zuwa yanzu. Wata ƙwalla mai yawa ta sake cika idanunta. Idan bata gode wa Ubangijinta ba, ta kuma so Jawad ta hanyar da za ta kyautata rayuwarsa, me za ta yi a duniyan nan? Ta ɗago ta kalle shi da idanunta fal hawaye, shi ma ita yake kallo. Ya yi tsananin haƙuri wajen jiran ta furta masa kalmomin da take jinsa a bakinta yanzu. Ta sani ya yi haƙurin da ita kanta bata san iyakarsa ba ma. Sai kawai ta ɗago akan gwiwoyinta daga zaunen da take. Idanunsa na kallonta ta matso dab da shi. Ta wuce fuskarsa zuwa gefe yayin da hannunta ya rungumo wuyansa. A cikin kunnensa sosai, bakinta ya furta, "I love you so much, ya Jawad." A hankali sosai, kamar tana tsoron bayan shi wani a gefensa zai ji. Ta ji sanda numfashinsa ya tsaya a lokaci guda, yana haɗa tare da iskar da ke zagaye da su. "Say it again," muryarsa ta faɗa da zurfi, kuma kafin ya fahimci bata gane abin da ya faɗi ba, ya sake maimaitawa. Ki ƙara faɗa don Allah. Sai kawai ta yi murmushi a lokaci guda da ƙwallon da ke idanunta ta faɗo ƙasa. Ta dawo da fuskarta daidai saitin tasa, kuma kafin ya fahimci me za ta yi, ta yi kissing ɗin kumatunsa na gefe, ta sake a ɗayan, sannan ta sake dawo da fuskarta tana sake kallonsa. Ina son ka sosai, ya Jawad. Ka kyautata rayuwata da dukkanin abin da ban yi zato ba. Ban san ma ta ya zan fara gode maka ba. Ban san me zan ce ba. Abin da na sani kawai shine zuciyata tana son ka da yawa. Tana ganin yadda ya rufe idanunsa, ya rufe su kamar wanda ya godiya ga Ubangiji. Kafin a hankali ya sake buɗe su yana kallonta. I love you too, baby. Ina son ki tun daga ranar da na fara ganin ki. Kawai na ɗauki lokaci ne kafin in fahimta. Ya rufe bakinsa daidai lokacin da hasken da ke kawowa daga cikin tab ɗin nasa ya mutu. Kuma da wannan kalaman, Ya haɗe sauran tazarar da ke tsakaninsu. Da waɗannan kalaman Jawad ya buɗe wa rayuwarsu wani sabon shafi da ya tsallakar da su mataki na gaba a zamantakewarsu. Matakin da ya zama mafari kuma mabuɗin farin ciki tare da kyakkyawar rayuwa da suka shimfiɗa a gaba mai cike da tarin alkhairai da har ya shallake su ya shafi tarin wasu mutanen a rayuwarsu. Asabar, ƙarfe 11:45 na safe. Guda da hayaniya da ke tashi a harabar gidan Alhaji Muhammad Mansur Bakori shi ne babban abin da ke shaidawa ilahirin jama'ar gidan ƙarasowar ango tare da tawagar 'yan uwa da abokan arziki. Kusan kowannensu sanye yake cikin fararen kaya ƙal kamar yadda zuciyoyinsu suke. Ango Ishak yana sanye da tasa farar shadda wadda ta sha aiki kalar ruwan toka, wadda ya kusan iri ɗaya da kalar hular da take zaune a kansa. Duk inda suka wuce, 'yan uwa da abokan arziki da suka cika gidan ne suke gaishe su, tare da fatan alkhairi. Shi kuma yana bin kowannensu da murmushin da ya manna fuskarsa tun bayan da al'amarin bikin ya fara gudana. A haka har suka ƙarasa babban falon gidan, inda Hajiya Maimuna uwa amarya ke zaune tare da 'yan uwanta da suka cika ɗakin fal. Inda da shigowarsu ba ka jin komai sai tarin gaisuwa da amsawarta, yayin da wata tsohuwa daga gefe ke rangaɗa guɗa da ta karaɗe gidan. A wannan lokacin ne kuma daga can cikin ɗakin 'yan matan gidan, Samira na zaune a kusa da amarya Munaya tana ba ta abincin da ke riƙe a hannunta. Ɗakin ya cika fal da ƙawayen Munaya da kuma wasu daga cikin 'yan uwa da suke sa'anninsu cikin kwalliya da ta haska kowannensu, yayin da suke hidimar cin kala-kalan abincin da ke yawo a tsakaninsu tare da hira mai cike da raha. A lokacin ƙofar ɗakin ta buɗe, wata ‘yar uwarsu mai suna Antarabi ta shigo ɗakin da saurinta. "Kuna zaune a nan, ga angwaye nan sun ƙaraso ai har sun shigo ciki, babu mai niyyar miƙewa a cikin ku?" Ta faɗa tana ƙarasowa kan Munayan da ke cin abinci daga hannun Samira. "Anti, yanzu nan za ta ƙarasa cin abincin da Allah. Wallahi tun jiya take yawo cikinta haka babu komai. Ni ban ma kula ba sai Anti Mo ce take gaya min." Ta faɗa hakan tana nufin Amina. Dan tun bayan dawowarsu daga Abuja da ta fara sana'a sai da snacks. Kuma ta sa catering service ɗin suna Mo, shi kenan gaba ɗaya 'yan gidan suka laƙaba mata wannan sunan. Wanda Mo ɗin ya gutsire a bakinsa ya koma Mo kawai. "Sai suka ce muku kuma jiran ku za su sai ta gama? Su da suke da tafiya reception a gabansu?" Kafin ta ƙarasa Salma da Sahura suka shigo a tare, Salma na faɗin, "Ina amarya take ne? Malama ta so mu je. Wani ya ce karki ci abincin sai yanzu?" Munaya ta ɗan haɗe ranta tana turo baki. Kwalliya da ke fuskar ta nude mara yawa, ta ƙara ƙawata kamanninta, musamman da babu glass ɗin da kowa ya santa da shi. "Ya Salma, ya zan yi da ke ne wai? Kin hana ni saka gilasis, yanzu ma abincin ba za ki bari na ci ba? I thought amarya ranar bikinta sai abin da ta ga dama take yi." Safiya ta ce, "Munaya, pictures fa kawai za a yi, yanzu za ki daki ci abincinki mana." Salma ta karɓe plate ɗin da ke hannun Samiran tana faɗin, "Rabu da ita, za ki tashi ko kuwa?" Munaya tana murmushi ta kalle ta. "Wallahi ya Salma, turewa ɗaya zan miki ki faɗa akan wannan ƙaton cikin naki. To sai me, wata nawa ne ke ma za ki taho? Har gaban ya Ishak ɗin zan je in rama wallahi." Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya kafin Anti Rabi ta miƙa hannu ta riƙo Munaya da babu yadda ta iya dole ta miƙe. Samira ta tashi ita ma ta sunkuya, ta riƙo bayan doguwar rigar tata da ke jan ƙasa. Tare da kusan dukkanin 'yan matan ɗakin suka fita, gaba ɗayansu suka ranka ya har zuwa can falon Baffa, inda angwaye suka tafi bayan sun gama gaishe da iyaye. Su Salma ba su ƙarasa ba, don a hanya suka juya zuwa hanyar kicin inda dama daga can suke. 'Yan uwanta biyu, Sarayya da kuma Samira, wanda suke cikin ankon leshi irin kalar orange da milk. Su suka riƙo hannun Munayan ta kowane gefe har zuwa cikin falon yayin da sauran 'yan mata ke bin su a baya. Rigar da ke jikin Munaya fara ce mai adon zanen fulawoyi kala ash da suke iri ɗaya da kayan da ke jikin Ishak. Tana ja har ƙasa, kuma kafin su ƙaraso, su Sarayya suka rufe mata fuskarta da farin net ɗin da ta yafa wanda ke jan ƙasa shi ma. "Barakallahu lakuma wa baraka ilaikuma wa jama'a bainakuma fil khair." Shi ne abin da wani abokin ango Muhammad ke faɗi, yayin da ɗakin ya cika da aman murmushi da kuma sautin farin cikin da ke fitowa musamman daga ƙawayen amarya. Ishak ya ƙaraso kafin Munaya mata ya rabe na cikin falon. Su Sarayya suka ja da baya suna kallon su cikin murmushi. Hannunsa duka biyu ya sauka akan ƙugunta, yayin da ya ƙarasa da kansa kaɗan yana kallon fuskarta. Abokansa daga baya suka shiga faɗar maganganun tsokana yayin da ƙawayen amarya ke dariya. A cikin kunnen Munaya sosai, Ishak ya raɗa, "You are mine now, Peaches." Munaya ta rufe idanunta har ƙasa yayin da wani abu da ita kanta bata san sunansa ba ke yawo a ko'ina na jikinta. Da kyau, wato kowa ya angwance. To hakan yana da kyau.
Abokan hira, idan da masu niyya kuma sai ku miƙe, don kowa shiga yake daga ciki. To mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe idan Allah ya kai mu. Mun gode muku da jimirin saurare.